Masu bibiyanmu da kallonmu a kafar Demokradiyya TV, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin rahotanninmu na musamman. Kamar kullum, suna na Sha'abu Abdullahi, kuma ni ne zan jagoranci shirin. Yau muna tare da ɗaya daga cikin jaruman barkwanci na Kannywood kan rikita-rikitar da ta ɓallo kai wanda tun satin da ya gabata ake ta kai komo. Yanzu za mu ce ya gabatar da kanshi a taƙaice, kuma sai mu shiga cikin shirin gadan-gadan.
Assalamu alaikum. Sunana dai Mazaje, wanda aka fi sani da Malam Hudu, jarumin barkwanci.
Malam Mazaje, a gajiya?
Lafiya lau wallahi.
Makon da ya shige ana ta rikita-rikita tsakaninka da abokin aikinka. Wai me ya faru ne?
Haka ne. Da ban so in ƙara cewa komai ba saboda na rufe maganar. Amma kuma tunda kun riga kun zo, ba zan ƙara cewa wani abu.
Haka ya kamata.
To ina zaune, ina kwance, na yi bacci ma misalin ƙarfe 1, sai shi Alin sai turo min saƙo.
Ɗaya na yaushe?
Na dare. Ban gani ba, ya ƙara turo wani. Yana ce min gwamnan wani state kenan yana son ganin mu. Da na tashi, moto na na wajen gyara. Na kira mai gyaran, na ce da Allah ya duba min motar nan da wuri saboda za mu je, za mu yi tafiya. Ya tashi tun asuba ya tafi gareji, kafin 9 zuwa 10 ya riga ya gama gyaran. Ina jin daga gareji ma ko gida ban je ba, na zuba, na fito da jaka kawai na sa shi a boot muka tafi. Lokacin da muka je sai dare yayi za mu ga gwamna, sai yake faɗi mana cewa ai ba mu ake nema ba, shi Alin. Ya ce mana akwai wani mawaƙi da muka zo tare da shi, ya ce shi ne tafiyan shi. Muna zuwa kuma gwamna ya ce mutum biyu zai iya gani. Sai suka shiga. Sai suka gama abin da suka yi, gwamna ya ba su aiki har ya ba su miliyan 2. Ya ba su miliyan 2n aka fito suka zo, ni dai 50,000 aka bani.
To a take sun gama miliyan 2n aka ba su?
Ai lokacin da kafin su fito mu muna moto da yake da moto na, sai suka ce mu tafi hotel. Muka tafi, sai bayan mun tafi hotel, lokacin da suka zo sai ya ce mana ai gashi miliyan 2 aka ba da, da yake aikin na wancan ne, shi ya ɗauki 1.5 million, shi kuma ya ba shi 500,000, shi wancan kenan mawaƙin. To a cikin dai 500,000 ɗin nan dai aka ba shi ta ɓangaren shi, ya ban 50,000. Ban ce mai yaro na da na je da shi ba. Sai kafin mai magana sai bayan ya ban 50,000 sai ba mu ɗayan direban shi wanda ya zo da shi 50,000. Yaro na bai ba shi wani abu ba, sai ce ai mu ba shi a cikin kuɗin mu. Sai na ƙirga 10,000 na ba shi, shi ma wancan ya ƙirga 10,000 ya ba shi.
To waye biya kuɗin hotel? Da kuka je Zamfara.
Kuɗin hotel To za ka yi tafiyan wannan ne, ka san su za su kama mana. Yawwa. Bayan sun kama da kafin mu tafi Zamfaran, dama akwai wani hukuma da suka kira mu akan akwai wani bidiyo da muka yi mai suna Buhun Kuɗi, wanda shi Alin yana ya kira ni a waya akan cewa ya kamata mu ɗan dinga ayyuka, kar fuskar mu ta zo ta mutu. Mu zo muna ma wata yarinya, akwai wata jaruma da zo tana ta magana akan cewa yanzu an daina kula da ita ba, abubuwan ta ya ƙare da sauransu. To kan mu zo mu ma fuskar mu ya mutu kamar inda nata ya mutu. Da ya dame ni da kira, na ce ga ni nan ma dai zuwa. Ina zuwa ya ce mu yi bidiyo, na ce akwai wani concept da nake son mu yi, buhun kuɗi haka, mu ɗan yi wa'ansu abubuwa da tunda yanzu za a yi canjin kuɗin nan. Mu yi bidiyo saboda hankalin mutane na kai. Sai ce to da muka yi bidiyon sai bidiyon sai ya zama viral, kowa ya kalli bidiyon. Ka gane? To ashe a cikin mutanen da suka kalli bidiyon akwai shugaban wannan hukumar na Najeriya gabaki ɗaya. Sai ya gani sai ya turo saƙo Kano ya ce da Allah a nemi wa'innan. Saboda wannan ba ƙaramin aiki suka yi ba, wayar da kai ne, a neme su a musu godiya. Lokacin da muka je sun kira mu kenan, to washe gari kaga muna gamawa da gwamnati sai muka yi Kano. Lokacin da muka yi Kano sai shi bayan mun zauna da su mun gama komai da komai sai suka ce to ga wannan naira 500,000 da Allah ku ɗan ku yi amfani da shi. Sannan kuma irin ga yanda za ku dinga yi, ka gane, irin wannan abin wayar da kai ne da sauransu. Muka ce mun gode. Muna fitowa a 500,000 ɗin ya ɗauki 200,000 ya bani. Ka gane? Da yake cash ne, ya ɗauki 200,000 ya bani. Ban ce komai ba, sai na lura cewa tun da wancan karan ya ce ba zai ba ma yaro na ba, to kaga ai a wannan karan ma ba zai ba shi ba. Lokacin da muka fita na je POS zan sa kuɗin, sai na ce ma shi yaron nawa ya ƙirga 30,000. Ya ƙirga 30,000 yana murna, na ce ya sa aljihun shi ya sa. Sai na kira akwai wani Usi Madobi, na ce ya turo account number a lokacin, na tura mai 15,000.
To lokacin da na dawo motar ina zama, sai yake ce min ya kamata a ce ɗan ilu, shi yaron nawa da shi wancan, mu musu wani abu, mu ɗan ba su wani abu. To ka san inda an ce a ba su wani abu, ka ana nufin ni in ba ma ɗan, shi ya ba ma ɗan kenan. Sai na ce to shi wannan fa na bashi, sannan kuma na kira ma wancan da muka yi bidiyon da shi a ciki, shi ma na bashi wani abu. Ka gane? Sai ke cewa to amma ai shi ma wannan ɗin mutumina ne, shi wanda ya zo da shi ɗin. To kaga baya son shi ma ya bashi. Sai na yi dariya, sai na irga 10,000 a cikin kuɗi na nima, sai na shi ma na bashi. Ka gane? Muka tafi. Bayan mun tafi mun je a cikin 300,000 nan nashi ya kama mana hotel, sannan kuma ya ce za a ci abinci. Mun je aka kawo mana biredi guda uku da drinks. To ina da kuɗi a jikina, ka san ba zan tsaya cin biredi ba da sauransu. Sai muka je muka je muka kama, ya kama mana hotel 40,000, ɗaki biyu. Yawwa, muka kwana, muka zauna. Sai da daddare sai ya ce akwai wani wasiƙa da zai kai ma wani ɗan siyasa, sannan kuma zai karɓi wani saƙo. Muka ce to mu je mu raka shi. Muka je, mun je ya kai sau uku ba mu samu ɗan siyasan ba, baya nan. Ka gani? Misalin ƙarfe 1 da wani abu na dare sai yake ce mana ko mu je mu gaida mataimakin gwamna ne. Sai na ce mai mu je. Sai muka yi reverse da moto. Muna zuwa, mataimakin gwamna baya nan. Muna zuwa ko minti 5 ba mu yi ba ƙofan gidan, sai gashi ya dawo da convoy ɗin shi. Ya dawo ya shiga. Muna zuwa wajen jami'an tsaro, to ya gama a gate, sai yake cewa a shigo shi. To ya ga Alin, to muke ni ina ta baya baya ba zai gani ba, ya ce a shigo. To aka shigo, Alin ya dame ni, in shigo mana, in shigo mana. Mu kuma lokacin mun je siyan maganin sauro da maganin ciwon kai da sauransu. Ya dame ni, mu shigo, mu shigo, mu shigo. Lokacin da muka shiga sai aka kai mu ofishin shi, a falon shi. Muna shiga sai ke ce ma Alin, "Lafiya? Ali, lafiya?" Sai ya ce, "A'a, mun zo ne tare da su mazaje." Mataimakin gwamna ya ce mun, "A mazaje, ya Kaduna? Lafiya lau. Ya yarinyanka? Ka mun ga bidiyon fa buhun kuɗi." Lokacin ma yan maganan bidiyon buhu. Ya ce, "Wallahi to ya za a yi, ranka daɗi?" Sai ya ce, "To ya aka yi?" Sai Alin ya ce ya kamata a ce mun ci gaba da abubuwa da sauransu. Sai ya ce to shikenan. Sai ya ɗauko wayan shi take a wajen, sai ya kira wani ya ce, "Hello, da Allah gobe da safe ga Alin da mazaje, ka ba su miliyan 1." Sai ya ce to shikenan. Sai ya kashe waya. Sai a lokacin mataimakin gwamna ya ce ai da ba dan ma yana wani abu ba, da ma yanzu ya muku transfer. Bayan an gama muka ɗauki hotuna, sai shi mataimakin gwamna yake cewa, "Mazaje, yaushe za ka koma Kaduna?" Sai na ce insha Allah gobe. Sai ce Allah Ubangiji ya tsare hanya. Ya ce amin amin. Muka fito. Tun lokacin da muka fito, mun fito lafiya lau. Sai Ali ya ce akwai wani waya da aka ɗauki hoto da mu, iPhone ne, babba ne mai kyau, kamar iPhone 14 ne. Sai ce bara ya je karɓo hotuna. Da ya je karɓo, yana shigowa moto sai ya fara, da a ce kuɗin nan kashi muka fito da su, kaga jami'an tsaron nan take a nan zan raba musu 200,000. Sai na yi murmushi.
A miliyan 1 da za ka ba ku Za a raba 200,000.
Miliyan ɗaya. Zai raba 200,000. Sai na yi murmushi. Sai ya fara nuku-nuku, yana maganan irin anya wannan wanda aka ce ba mu kuɗin nan zai ba mu gabaki ɗaya. Irin waɗannan fa za ka ga in sun baka sai ka ga an zabtar 300,000 ko wani abu. Dan shi ai waɗannan manyan mutane ne, ba lallai ba ne su yi irin haka. Gani? Sai to shi kenan. To nuku-nukun da na ga ya fara yi, sai na ga yayi yawa. Washe gari yayi a daidai lokacin sai wannan wanda aka ce ba mu kuɗin sai ya kira shi ya ce da Allah gobe ƙarfe 11 mu haɗu a karɓi kuɗin nan. Yawwa, saboda tsakar dare ne lokacin da muka dawo gida, ina jin ma 2:30 na dare.
A can Kano.
Eh, lokacin da muka dawo masaukin mu. To washe gari na yi sai Ali ya ce min da Allah in bashi kin moto na zai je gida. Tunda ai family house ɗinsu a gida yake, shi na zaune a Kaduna ne. Yana Kano family house ɗinsu. To da ya je ashe zagayawa yayi ya karɓi kuɗin.
Ya baka ce za ka raka shi ba?
Gidan. Mutum ya ce zai je gidansu, ai kaga ba lalle ba ne in ce zan raka shi, kuma ni ina masauki da sauransu. Banki zan je gidansu, ƙila baya son ya je da ni. To sai ya je gidan, ban sani ba, ban kira shi ba, sai misalin ƙarfe 3 na kira shi, "Ali, ya aka yi wai ba a je a karɓo kuɗin ba?" Sai ya ce, "Sorry da Allah mazaje, na karɓo kuɗin nan, na ma cire 50,000 na ba ma akwai wani wanda muka je da shi, shi ɗayan ta ɓangaren shi ɗin, na ba shi ya je ɗan yi mana gyaran motar nan, ya mana full tank saboda gobe za mu koma Kaduna, sannan kuma sauran na sa su a account."
Ka san kuɗin nan fa ba za mu taɓa su ba fa, aiki za mu yi, sai mun yi aiki tukunna. Sai ce mai, ta ya za a yi ka yanke hukunci kai kaɗai ba tare da ka ji tanawa ba?
Dan awaya kenan.
Yawwa, ya kamata a ce ka ji tanawa. Sai ce eh, kuma fa haka ne.
Hakan ya nuna za ku ƙara kwana a Kano kenan tun da uku ta yi.
Za mu ƙara kwana a eh, za mu ƙara kwana a Kano.
To wa ya ƙara biyan kuɗin hotel ɗin da za ku ƙara kwana?
Shi ne ai nake kai ka. Ka gane? Za mu ƙara kwana a Kano. To sai a cikin kuɗin, ina jin a ciki ne zai biya, dole zai biya kuɗin hotel a cikin wannan miliyan 1. Saboda ai dole za mu ƙara kwana. To ban dai Ali da ya dawo sai nake ce mai, ina dawowa da zan dan raina ya ɓaci zan hau ma, suka ce da Allah in bi shi a hankali. Na ce to na san halin shi, yanda na ga yana nuku-nuku to na san akwai magana. Ina zuwa sai na ɗauki waya na, ban ma sa recording ɗin ba, sanda mun fara magana, mun fara magana, mun fara magana. Dama akwai shashin bakin da muka yi da shi, yana ce min ni fa ɗin da kake gani mazaje intelligent ne. Na rantse da Allah ko kai aka kama da zalunci ko wani abu, tunda muka je wajen hukumar nan, na rantse da girman Allah sai na tona ka. Na rantse da Allah, ka gane? Na ce to shikenan, bara nuna maka harkar intelligent. Har mun fara magana na ce mai ɗan tsada Allah, sai na ɗauko waya na na sa recording. Sai na ce mu ci gaba. Sai ya ce yauwa kana magana a waya. Na ce Ali, ina da matsalan kuɗi. Sai fara, ina 250,000 ɗin da na baka, ko dai kana ba mata ne? Ka gani? Ban shiru ba, na dai dinga bin shi ina a dai raba kuɗin. Ka gane? A ciro in ma miliyan 1 ne, in za a ma yi aikin jingle ne talla, ni da shi duk 'yan fim ne, mun san nawa za ta ci, a ware ta da sauransu. Ya ce a ba a taɓa raba kuɗin ba. Ya gama maganganun shi, ya faffaɗi wa'ansu mutane masu mahimmanci, ya gaggaya maganganu a kansu. Ni kuma wayana ta naɗi komai, na yi komai. Da lokacin da yake na ce mai, ya ce mai yanzu me nake so? Na ce a raba kuɗi. Sai ce ni wallahi ban baka kuɗi ba sai an yi aiki. Na ce to ni na san ka kana da matsalan kuɗi, kuma na san tunda na ga kana nuƙe-nuƙe na san cewa sai ka kashe kuɗin nan, don kuɗin nan ko sati ɗaya ba za ta yi a hannunka ba. Ga wani amintacce a cikin mu, a bashi kuɗin nan ya ajiye, ko nan da shekara nawa ne in an yi aiki sai a raba. Sai kawai ya fushi, kawai buga ƙofa ya fita. To bayan ya fita sai na katse recording ɗin, ban ce komai ba, raina ya ɓaci. Kuma misalin ƙarfe 5 da wani abu na yamma, ba zan iya tahowa Kaduna ba saboda hanya. Dole kaga zuwa da zan kwana a Kano. Lokacin da na fito ya dinga zagina a tsakiyar hotel ɗin nan, ya dinga zagina, ya dinga zagina, har sai da mutanen hotel ɗin suka fito ana ba shi haƙuri. Na dai fita, na fitan ma amma na kasa tuƙa moto saboda raina ya ɓaci. Na faka a wani waje, na rasa waye zan kira a Kanan. To da kasan irin wani abin in matsala ya same ka dole kana buƙatan ka ɗan amayar. Sai na kira wani ana ce mai mai iyali. To shi ma ya kamata a ce kun neme shi kun ji ta bakin shi. To sai na kira shi nake ce mai kaga abin da aka min a garin ku ko? Mun shigo mataimakin gwamna ya ba mu kaza, ya ba mu naira miliyan 1, amma an ce ba za a bani ba. Sauransu. Ganin hakan za a samu matsala na mayi recording. Garin maganganu ya dinga ɓata manyan mutane da sauransu. Sai shi mai iyali yake cewa amma bai taɓa mutanen mu ba ko? Sai ya ce gaskiya ya taɓa.
Shi su mutanen su suwa, shi ɗan siyasa ne ba ɗan fim ba ne?
Shi yaron sarkin waƙa ne. Ka gane? Na jikin shi ne sosai.
Ok to.
Sai nake cewa wallahi ya taɓa. Bara in turo maka.
To ni abin da nake son ganewa, me ya haɗa surutai da maganganu akan maganar raba kuɗi misali har a kira su manyan mutane a faɗa musu wasu maganganu?
To ni ma abin da na gani kenan. Da na ce ma bara ma in turo maka recording ɗin ka gani. Da ya ji shi kuma a lokacin Ali ya zo ya ce min da Allah ya ce ma shi wancan direban wanda yake tuƙa mu, shi yana tare da ni a lokacin saboda za mu je wani waje. Ya kira shi, kana ina? Ya ce ina Zoo Road, ina me sunan wannan wajen da ake kallon fim ɗin nan, Shoprite, ina Shoprite. Ya ce jira ni. Yana zuwa da keke napep, sai har na sauka a gaba na koma baya. Ya zan ya zo ya shiga, sai ya ce ni ba zan shiga motar mazaje ba. Kaza kaza kaza. Gidan sarkin waƙa ne, in za shi ya zo mu je. Ka gane? Lokacin sai suka je sarkin waƙa ma a lokacin saboda ran shi ya ɓaci ma bai yadda ma sun haɗu ba. Ka gane? Sai sarkin waƙa ya ji recording, ya ji abubuwan da ya faɗi ya mai ƙarya da sauransu. Sai sarkin waƙa ya mai magana a WhatsApp irin haba Ali, kai fa a gaban ka, ashe shi Alin ma a gaban shi aka yi abin, kuɗi ne aka ba da.
Miliyan 20 a lokacin da Atiku ya zo. Wani daga cikin 'yan siyasa da ba sai an kama sunan shi ba ya cira miliyan 10. Gabaki ɗaya kuɗin da ya zo hannunsu miliyan 9 ne. Ka gane? Ashe shi duk a gaban shi an yi wannan abun. Kaga amma da ya tashi mentioning a shi wannan recording din, duk bai faɗi wannan maganganun ba. Kuma a cikin mutanen da suka je, jarumai ne suka je lokacin, mutum kusan 150. Wallahi akwai wani tsohon da ma in ka gan shi ba za ka taɓa ɗauka ma yana raye ba. Ka gane? Ko za a baka kuɗi za ka iya cewa a bar shi a bashi. Wani aka raba har ya samu ₦50,000. Ni kaina bai ma san an bani kuɗi ba. Ni ma 50,000 ɗin aka bani. Na zo na raba da yara na yi farin ciki da sauransu. Ka gane? Saboda kuɗin ni na yi mamaki ma da yanayin yawan mutane har na samu 50,000 a ciki. Ka gane kalan abun? To ya dinga magana, ya dinga magana, ya dinga sambatu, ya yi recording. Lokacin da ya ji recording ɗin sai ya fara cewa ai wannan recording ɗin ma baka ɗauka daidai ba, bari in baka mai kyau. To a mai kyan nan ya ci mutuncin mataimakin gwamna, ya ce kuɗi ya ci, ba zai ba da kuɗi ba, sannan kuɗin ƙasa ne, ai dukiyansu ne. Don haka shi aikin ma ba zai yi ba. Kaga duk irin wannan abun ai abu ne da bai kamata a ce ka faɗi ba. Ka gane? To shine ainihin abin da ya faru tsakanina da Ali. Sannan kuma al'amarin kuɗi dai gaskiya bai bani ba har yanzu, kuma ni na ce dama na yafe. Saboda kuɗin babu su ma, babu ko naira ɗaya yanzu a jikina.
To abin da nake son gane, to ya aka yi batun sulhu? Mun ganka a police station a tsaitsaye da jami'ai, kuma aka ce an yi sulhu. Shi ma da kanshi yana cewa kai abokin shi ne kuma an daidaita.
Eh, shine abin da na ce maka. An daidaita. Don bai ma san cewa zan yafe kuɗin ba sai bayan na dawo gida.
A can kana aka daidaita?
A nan Kaduna.
To ya aka kuka je police station, shi kai kanshi kuka kai ne ka kai shi?
Yanda muka je police station, shi wannan yaron nashi ashe ya ara mai a cikin kuɗin, ya ara mai 50,000. Ka gane? Akan akwai wani ƙarafuna da ya gani a Fanteka zai siya, an turo mai hotunan su, yana son ya siya zai ci riba. Sai ara mai 50,000. To da ya je ya kwanta sai ke ganin ai kamar ma shi ya ma ya munafince shi. Shi ne kira shi ya dinga zagin mahaifiyar shi da sauransu, ya dinga irin sai ya dawo da wannan kuɗin.
Shi ma ɗagwale ke zagin yaron.
Yawwa, shi ne ya zo ya sa aka kama yaron kai shi police station. Da na ji shi ne ni ma na bi. Ina zuwa sai kuma case ɗin sai aka fasa ba da shi ba, sai muka hau case ɗin. Jami'in tsaron ya sulhunta mu, ya yi maganganu haka, ya ce in dai maganan kuɗin ne dai an san abin da za a yi kuɗi miliyan 1 ta yi yawan da za a ce za a ajiye ta sai an yi aiki kafin a raba.
Ƙwarai.
Ka gane? Aiki nawa ne za ta iya ci? Akwai 'yan fim a wajen suka ce in an kiyasta ga baki da aiki bai wuce ta ci 200,000.
To.
Aka ce to a cikin kuɗin an yi lissafi ne a ba a ma san kuɗin babu ba. Aka ce to an cire 200,000. Zirga-zirga da kuɗin hotel da kuɗin kaza da kuɗin mai da kuɗin 50,000 ɗin nan nawa ne? Aka ce 200,000. Aka cire shi sauran 600,000.
Saura ɗari shida.
600,000 nawa za ka iya ba bashi a cikin 600,000? Ya ce abin da zan iya bashi naira 200,000. Ɗan sandan ya ce ka gani ɗan sanda ne, amma tsakani da Allah hakan bai yi ba. Kuɗin ya yi kaɗan a ce ka ɗauka duk. Ka gane? Sai ya ce to shikenan, zan bashi 300,000. Ɗan sandan ya ce to shikenan, tura mai kuɗi. Sai ya ce da Allah a ba da a ba a cikin mutane ne, sai ya ce a da Allah a ba mu chance mu yi magana. Muka je ce wallahi kuɗi dai babu su. Ciro account ɗin shi ya nuna, ya ce wallahi 1,300 a account ɗin shi. Amma duk ran da ya samu zai ba da. Ka gane? Aka fito suka ce a yi hoto, da na ce ba zan yi ba. An yi an yi da ni na ce ba zan yi ba. To irin wannan in an jama'a sun taru dole a fi ƙarfin ka. Na ce to a yi hoton, aka yi hoton. Kafin ma in dawo gida aka ce an posta hoton. Ka gane? To shine ka ga maganar sulhun da aka ce an yi. Na fito na ce to ni tunda dai ni na fi son alaƙa fiye ma da kuɗi.
Ƙwarai.
A yi alaƙan ya fi kuɗin da za mu mutu ma mu bar shi a duniya. Ya ce to ni da mataimakin gwamna na riga na yi alƙawarin cewa zan taimaka ma mataimakin gwamna da gudunmawa na. To ko da kuɗi ko ba kuɗi zan yi, ko da kuɗi na zan je in mai aiki. To ka gani na ce Ali ba zai iya biya na kuɗi ba saboda ban san yaushe zai samu kuɗi ba. Da in tsaya ina jiran sai ya biya ni gwanda kawai in yafe mai. In Allah zai bani zai bani a gaba. Ka gane?
Haka. To ni abin da nake so, tun da ka kira alaƙa, yanzu ya alaƙa ta ku tsakanin ku da shi Ali Artwork ta gutsire ko sama sama tunda abin ya faru kun yi waya kuwa?
Gaskiya ni tun ka san ni ka san a rayuwa ma ai ba a blocking maki. Ka gane? Ana tarayya. Saboda ta nan ne za ka iya sanin kuskuren ka ma.
Yanzu a matsayin ka ɗauke shi maƙiyi kenan.
Ka gane? Ni ban ɗauke shi maƙiyi ba, amma za mu ci gaba.
To ai kai ka faɗi da bakinka.
Zan kalli status ɗin shi Amma irin tafiyan nan ne gaskiya ni dai har abada ba zan ƙara yi da shi ba.
Ba na so in katse ka, amma ya ce shi mai gidanka ne, na kuma baka amsa tambaya ba. Mai gidanka ne da gaske, ganin cewa shi fa ya riga ka shiga harkar?
Yanzu alal misali, duk wanda ya ce maka ina da mai gida a harkar nan, ai ka ce mai a'a. Saboda ni ka taɓa gani na a jikin wani? Ni na taso ne gaskiya, na fara abubuwa na a waje ɗaya ma sai in yi bidiyo 50. Ka gane? Ni da ɗaya yarinya na ba ruwa na.
Babu abin da ya shafe ka.
Ka gane? Ba ni da wani mai gida, amma akwai mutanen da nake karramawa, nake girmamawa a masana'anta. Duk wani wanda ka san babban jarumi ne a masana'antar Kannywood, na rantse da Allah ina bashi girma 100%. Ka gane? To amma in rasa ma in ma zan yi mai gida, in rasa wanda zai zama mai gida na sai Ali.
To dama can ainihi aka kuka ɗin
Abin da muka haɗu, yanda aka yi muka haɗu Yauwa, wani bidiyo zai yi, yana neman boka, da yake ina yin concept ɗin boka.
tun da farko.
Ya neme ni na mai bidiyo, ya ɗan ɗauko kuɗin moto ya bani. Ka gane? Kafin in nemi Ali sau ɗaya, sai ya neme ni sau 10. Ka gane? Saboda ni mutum ne ban ma cika surutu ba da sauransu, ban ma cika fita ba, sai in yi wata ɗaya a unguwana ban ma fita ba. Ka gane? To ni Ali dai maganar gaskiya dai a yanzu yana son yana amfani da fuskata ce. Ka gane? Domin ya samu na abinci. Saboda akwai abubuwan da za ka yi duk yanda ka kai ga ko kai mai gaskiya ne, ka yi rigima da wannan, ka taɓa wannan, ka wannan, to dole sai ka ɓata kanka.
Yanzu dai ƙarara dai Ali Ato ba mai gidanka ba ne ke.
Ali Artwork ba mai gidana ba ne, sannan kuma imma dai yana dai amfani da yanzu amfani da fuska na ya samu kafin ma ni nake taimaka mai. Ka fahimta? Da wa'ansu abubuwa. Saboda in yana son abu ta tafi, ni zai turo mawa ya ce dan Allah da Annabi ɗaura mun wannan.
To abin da nake so in gane, ba ka ji yayi kirarin cewa cikin manya-manyan 'yan siyasa har a nan Kaduna ma shi yake jan hannunka ku tafi?
Ina muka je a nan Kaduna? Wani tafiya ne fa muka yi. Wani ne yana a nan Kaduna yake, amma kuma ɗan Zamfara ne, amma yana zama a Kaduna da Zamfara. Ka gane? Ya kira ni muka yi tafiya, muka tafi har Zamfara da sauransu, wanda ko a tafiyan ma tafiyar kwana ɗaya ce 50,000 na kashe. Ko muka je muka gama abubuwan rally ne na siyasa, aka ɗauki 50,000 aka bani, aka ce ni da yarana. Ka gane? Wanda 50,000 ma na saka, na rantse da Allah aljihu tafiyan kwana ɗaya.
To yanzu ka samu labarin shi mataimakin gwamna ya samu wannan labarin kuwa?
Ba zan iya cewa eh ba ko a'a, amma ina kyautata zaton ya samu labari. Saboda ba ma shi ba, da yawan manyan mutane sun samu labarin. Wa'ansu sun kira ni sun bani haƙuri. Wa'ansu kuma sun bar abun, sun ƙyamaci abun.
To yanzu gashi ka faɗa da Ali Atto kuma kai alƙawari za ka mataimakin gwamna aiki, waye zai kai ka?
Albishirinka.
Goro.
Ni ko da na je wajen mataimakin gwamna, wallahi azim ban je don ya bani kuɗi ba. Ban ma ɗauka zai bani kuɗi ba.
Ai ba maganar kuɗi ake ba, nufi na yanzu in ka gama aikin waye zai kai ka tunda kun ɓata da Ali Atto?
Ka gani? In na gama aikin, ai akwai mutane masu mahimmanci wanda suka fi mu na jikin gwamna kuma 'yan fim. Ka gane? Ko bidiyon na yi da sunansu ko ba su ban samu wasu za su samu.
Haka ne.
Ka gane? Kuma na san shi gwamnan, mataimakin gwamnan ya san ba a bani ban, kuma ya ga na yi ƙoƙari.
To Ali Atto ya ce ya ikirarin ya baka 200,000 har ka kashe, ko kana ba mata ne. To shi a kwana 2 ya kashe miliyan 1, shi na kai su. Ko ya baka labari?
Mun yi wannan magana a wannan da nake cewa na ce ban da kuɗi a police station, sai ke ce mun 250,000 ina ka kai su a police station fa. Sai nake ce mai dan Allah, nake ce ma dan sandan, dan Allah ka tsaya ka ji. Ni in kashe 250,000 a ce ina na kai su? Shi wanda ya kashe miliyan 1 da 650,000 fa.
To daga ƙarshe wani kira za ka ga Ali Atto da sauran jaruman masana'antar Kannywood akan haka?
Yauwa, ni abin kiran da zan yi da shi, ka fahimta, shawara ne zan ba shi. Ya zauna da kowa lafiya. Ka gane? Akwai mutane da yawa duk duniya shi kaɗai ke kan daidai. Ka gane? In ka yabe shi zai zage ka. In ka so shi zai zage ka. In ya tashi zage shi. Ka gane kalan abun? To ya zauna da kowa lafiya. Shi ta wannan ɗaukakan da kake gani, na rantse da girman Allah, rana ɗaya Allah zai cire ta akan wani ya mai da ita kan wani. Ka gane? Yau in mu ne yadda ɗaukakan da muka samu da ba shi ba ne yanzu.
Ban gane ba.
Ka gane? Yanayin rayuwar mu da irin ba shi ba ne yanzu. Girma yana abin da aka iya yi da a yanzu ba ka iya yi ba. Ka gane kalan abun?
To dama mazaje wai ɗabi'a ka ce recording ana hira ko kuwa?
Ba ɗabi'a na ba ne. Shi hassala ni da yayi da kuma ganin ba zai yi adalci ba, shi yasa na yi wannan recording ɗin. Ya ta za a yi kawai ko ina ka dinga sa recording, ai kaga ba zai yi ba.
Bai kamata ba.
Ka gane? Kawai shi ne na mawa saboda Ai akwai manyan mutane da yamma abubuwa, kuma shi mutum ne da ke ikirarin gaskiya. Ka gane? Zai ce wane ya yi aiki ya cuci wane, wane ya aiki ya cuci wane. Shi ne nake son in sanar da mutane shi ma fa yana cutan. Ka gane? Tuntuni mutanen da suke cuta yana cuta, kawai matsalan ba su da social media ne, ba su da inda za a iya ganewa. Ka gane? Kai kana cuta kuma kai kana ganin cewa wane na cuta, wane na cuta. Kar ka manta fa duk wani rikicin da za a yi ko ba da shi ba ne sai ya shiga.
Ya kyau.
Ka gane?
Masu bibiyar mu da kallon mu akan a nan muka zo ƙarshen tattaunawa mu da ɗaya daga cikin jaruman barkwanci na masana'antar Kannywood. Za ku iya bibiyar mu a kafin mu ta Facebook Demokradiyya, ko kuma ku tafka muhawara a shafinmu na YouTube Demokradiyya TV. Kai in kuna so za ku iya bibiyar mu a kafan mu ta intanet www.demokradiyya.com.ng, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Demokradiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai abokan aiki na da sada da ku, Sha'ibu Abdullahi suna nake cewa mu kasance da ku a wani shirin na gaba.